ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Domin Iyali, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka, tashar Wisal Hausa TV, a kowane sati daidai wannan lokaci. Shirin nan na Domin Iyali shiri ne da yake gayyato muku malamai ƙwararru a fagen rayuwar iyali domin tattaunawa da su akan abubuwan da ya kamata a ce mai gida da uwar gida sun sani domin kyautata rayuwarsu da kuma rayuwar 'ya'yansu. Da fatan Allah zai sa wa shirin namu albarka da mu da ku gabaki ɗaya. A yau insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan matsaloli masu mahimmanci a cikin rayuwa ta iyali tare da wani daga cikin shahararrun baƙi a wannan fili wanda yake da rubuce-rubuce da dama a wannan ɓangare. Bakon nawa shine Malam Aliyu Muhammad Sa'idu Gamawa, wanda ya fito daga Bauchi a Najeriya. Malam, barka da zuwa filin Domin Iyali.
Na'am, Malam, assalamu alaikum.
To, Malam Aliyu Muhammad Sa'idu Gamawa dai shahararren mai ƙoƙari ne a fagen da'awa ta musulunci a Najeriya. Duk wanda ke kallon kafafen yada labarai da suke yada addinin musulunci kamar gidan TV Sunna TV zai san wannan malami da irin ƙoƙarinsa da irin shirye-shiryen da ke gabatarwa masu ƙayatarwa. Sannan Malam Aliyu Muhammad Sa'idu Gamawa marubuci ne, domin yana da wallafe-wallafe sama da guda 20. Daga cikinsu akwai a tsarin banki da kasuwanci a musulunci, akwai rayuwar iyali a musulunci, kamar yadda yana da littafi mai suna Hanyar da ake samun yaro nagari, da kuma waɗansu da dama daga cikin littafai da ya rubuta waɗanda lokaci bai zai ba mu damar faɗan sunayensu ba. To malam, daga cikin littafan da ka rubuta akwai rayuwar iyali. Wannan ya samu ga cewa za ka iya ba da gudunmawa mai matuƙar ma'ana a wannan fili namu na Domin Iyali, domin ka ma rubuta littafi a kai.
Allah ya taimake mu.
To kafin mu shiga cikin shirin namu, za mu sun mu ji a taƙaice malam, shi wannan littafin me ya kunsa, kuma shin an buga shi yanzu jama'a za su iya neman sa a kasuwa, ko dai har yanzu yana kan hanyar fitowa?
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, yan uwa da malam da muke tare a nan, ina fara mana da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wannan haɗuwa tamu muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mata albarka, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Wannan littafi na rayuwar iyali a musulunci, wannan shi ne ma karo na biyu da ya zama littafi cikakke.
Masha Allah.
Na fara tattara shi a matsayin littafi da na yi masa suna Zaɓaɓɓiyar Rayuwa a Musulunci.
To.
Daga baya na sake juya shi cewa Zaɓaɓɓiyar Rayuwa ga Ma'aurata.
To.
Wannan littafi na fara shi ne saboda yawan tambayoyi da 'yan uwa ke akan abin da ya shafi neman aure da haƙƙin aure da zaman aure da sauransu.
To ma'ana shi ma wannan zaɓaɓɓiyar rayuwar dama shi ma akan ma'aurata ka yi shi.
Shi ma akan ma'aurata muka yi shi, daga baya muka mai da shi Zaɓaɓɓiyar Rayuwa ga Ma'aurata da Iyalinsa.
Masha Allah.
Kuma littafi ne da an buga shi yanzu haka yana nan a hannu. Sai dai ba a kasuwa ba, wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin buga shi don a rabawa al'umma kyauta.
To masha Allah.
Kuma kusan da yawa daga cikin jihohinmu na Najeriya waɗanda Allah ya sa akwai alaƙa ta kusaci, ko mun aika musu ko sun aiko sun karɓa, ya zagaye jihohi kusan 10 a Najeriya iya sani na, ana raba su a makarantu da sauransu.
Littafin ya isa.
Saboda haka littafi dai yana nan ya fito.
Da kyau.
Kuma insha Allah muna fata Allah ya datar da mu mu samu ƙara wani abu a ciki a gaban mu canza mai suna ko mu bashi da wannan suna.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To malam, duk da dai ba mun shigo mai bincike ne akan shi wannan littafin ba, amma zan so in ji misali me malam ya hanga har ya ga cewa ya dace lalle a rubuta littafi a wannan ɓangaren. Dan gaskiya malaman mu a Najeriya haka ba su cika damuwa da rubuce-rubuce ba.
To kamar kai da malam kai rubutu kuma ka zaɓi wannan ɓangaren, lalle akwai abin da ka hanga cewa al'ummar Najeriya kila tana buƙatar littafi kamar wannan. To me malam ya gani ya sa ya rubuta wannan littafin?
To alhamdulillah. Abin da na lura da farko shine mutanenmu suna ɗaukan aure al'ada, wadda kuma aure addini ne.
Da kyau.
Na biyu, yanayin da aurenmu yake kasancewa, in ka duba yadda aure yake a sauran ƙasashen duniya da zamantakewan aure, muna samun matsaloli a wajen yadda ma muke fara neman auren.
To.
Da alaƙar da ya kamata mutum ya yi da wadda zai nema a matsayin aure, da kuma dangantake da take tsakanin mutum da wadda zai aura a lokacin da suke tattauna magana aure a ƙasar Hausa, abin kallo ne ta fuskar da ba a yin sa bisa tsarin addini.
To.
Kuma hatta iyaye ɓangarori guda biyu na wato ɓangaren namiji da ɓangaren mace, muka ga akwai buƙatar mu fito musu da wani abu fili ko da haskawa ne ɗan kaɗan, su ga tanadin da addini ya yi.
Da kyau.
Sannan matsayin aure na addini bayan an yi shi, akwai cikakkiyar buƙatar a lura da haƙoƙinsa domin kowa na da haƙƙi akan ɗan uwansa.
Da kyau.
To kuma aure rahama ne, samun ɗa albarka ne. Abinda na ƙara a cikinsa shine idan dai an haɗu a aure to za a samu albarka aure a haihu.
Masha Allah.
To ne maganar goyon ciki, haihuwar jariri, yaro ya taso a lura da ƙwaƙwalwarsa da hankalinsa da imaninsa zuwa lokacin abin da ya kamata a yi masa ya girma, da kuma idan mijin ya dace bayan ɗaya aka ƙara wata, yadda za a haɗu a haɗu a zauna tare.
Masha Allah.
Kusan littafin abin da ya kusa kenan.
Da kyau. Masha Allah. Lalle malam littafin an kalli ɓangarori da dama a cikinsa. Dan da yawa idan aka tashi maganar littafi akan aure, mutane da dama sukan yi tunanin kawai za a faɗi yadda ake soyayya ne da yadda ake jin daɗi da sauransu.
Alhamdulillah.
Wanda ƙarshe kuma garin neman wannan soyayyar da neman wannan jin daɗin sai a manta da wasu abubuwa waɗanda su ne ginshiƙan rayuwar ita aure ɗin, wanda sai an samar da wannan ginshiƙan ne auren ma zai yi daɗi sannan a samu ita wannan kyakkyawar rayuwa ɗin.
Aure ɗin haka ne.
To a cikin maganar da ka faɗa malam, dama kusan ni shine abin da ma ya sa muka gayyato ka a wannan fili, cewa lallai kamar yadda ka faɗa dole ne a samu wasu abubuwa wanda za a kiyaye, ma'ana haƙoƙi wanda za a kiyaye ta kowane ɓangare guda biyu, wanda kiyaye wannan haƙƙin shi zai sa rayuwa ta zama ta yi balansin, ta samu daidaituwa kuma sai a ji daɗin ita wannan rayuwa ɗin.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Ma'ana haƙƙi na ɓangaren miji akan matarsa, haƙƙi na ɓangaren mace akan mijinta. To kusan wannan shine abin da nake so mu tattauna a wannan ɗan zama namu.
Haka ne.
To ina ganin za mu fara daga haƙƙin miji a matsayinsa shine kamar jagora a gida.
Allah mana jagora. Na'am.
To wani haƙoƙi ya kamata a ce mace ta kiyaye ga mijinta wanda za su taimaka a samu adalci a rayuwa da kuma zama mai jin daɗi?
To miji da mace jigo ne guda biyu da sai sun haɗu a aure. Kuma tsarin halitta irin ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sai namiji shi ke tsaye akan mace.
Na'am.
Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa.
Gaskiya.
To ita kuma mace bisa baiwar da Allah ya mata sai aka yi shi ta da taushi da kuma tsarin halittar da za ta iya karɓan umarnin namiji a zauna a matsayin aure.
Eh.
Allah Tabaraka wa ta'ala da ya magana akan aure ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai aka ce litaskunu ilaiha. Wannan natsuwar ba a iya samunta idan ba a samu matar da za ta iya ba da natsuwar ba.
Da kyau.
Don haka ita mace kai ka ce kamar a haɗa da allura cewa aka yi ta ɗinka ƙarfe sai ta karye, amma sai aka ce ta ɗinka tsumma. So an haɗa zuciyar namiji da zuciyar namiji karo za a yi. In haka aka haɗa zuciyar mace da mace ba za a iya tagaza wani abu a yi katar-katar ba.
Sai da a kwanta kawai tunda
To dole a haɗa ɗan ruwan zafi da ruwan sanyi a ɗan daidaita a tsakani.
da ruwan sanyi.
Saboda haka ita mace a matsayinta na matar aure akwai haƙƙi mai girma a kanta game da lura da mijinta a wajen zaman aure.
Eh, a ɗaka. Da kyau.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hajjin bankwana bayan ya yi wa maza magana ya gaya wa mata cewa ku saurara, akwai haƙƙin mazajenku a kanku.
Da kyau.
In muka dubi wannan tambaya shine kowace mace akwai haƙƙi na ta yi wa mijinta biyayya iyakacin gwargwadon biyayya yadda ba za ta saba wa Allah ba,
Da kyau.
kuma ta ɗebe masa kewa yadda in ya kalle ta zai yi farin ciki, in ya mata umarni za ta bi, idan baya nan za ta kiyaye masa kanta da dukiyarsa, sannan za ta kula da gidansa, za kuma ta kula da tarbiyyar iyalinsa.
Da kyau.
Waɗannan abubuwa su ne a dunkule da yake wajibi akan kowace mace ta kiyaye.
Auren da yake da ɗanɗano na nagarta da ake jin daɗinsa a matsayin aure shine matar da ta san haƙƙin aure kuma ta kiyaye shi.
Da kyau.
Ba za ta fita a gida ba sai da izininsa. Ba za ta yi ko da wasu ɓangarori na ibada da shari'a ta ce mata ta yi za ta samu lada kamar azumi na nafila sai ta gaya masa.
Da kyau.
Waɗannan abubuwa ne masu girma da shari'a ta kusanto da mu gare shi don mu ga matsayin yana da girma. Har za a bauta wa Allah a nemi izini, in za a fita a nemi izini, kuma ki zauna a gida cikin ƙoƙarin faranta masa rai. To a ƙoƙarin sauƙe wannan haƙƙi da yake kanki kuma dole sai kin kula da kanki, ba za a ganki cikin ƙazanta da mummunan yanayi ba, saboda ba za ki iya gudanar da haƙƙin ba in ba wannan.
Da kyau.
Ki kula da shimfiɗarki. Ba zai zamo yanzu misali mace a ce ta yi dukkan haƙƙin da ake buƙata misali, amma ta raraye cikin ƙazanta, in namijin da zai kira ta don wata buƙata za ta taho masa yiwu da ƙudaje suna binta, ta ajiye masa abin da ta ajiye masa ta juya, in ya kwanta a shimfiɗarsa babu inda ya fi jin zarni da ƙarni da wari da bashi da wani shaƙen da ba zai kwanta a ran ɗan adam ba irin inda take.
Subhanallah. Ga wari.
Kaga bata sauke haƙƙi ba.
Gaskiya.
Saboda in aka ce kula da kai ɗungurungum ake nufi na gaba ɗaya, duk abin da take yi lokacin da take budurwa, duk abin da take lokacin na bazawara sunansa kira kasuwa.
Mm.
Amma lokacin da take matar aure to sauke haƙƙi ne na zamantakewar aure.
Wato a lokacin ya zama wajibi ne ta yi kwalliya ta gyara jikinta.
A lokacin ya zame mata tilas ta yi shi don rayuwar auren ta gyaru.
Da kyau.
Kuma wata ɗabi'ar mu ta Hausawa cewa to ai a cikin haƙƙi an ce ladabi. To ladabi ya kai ga har ba tsiwa, ba rasar kunya, ba tursasawa, ba masa tsawa, ba ƙyaliya, ba yi masa biris, ba juya masa baya, ba hantararsa, ba ƙananan maganganu, ba hargowa, ba ɗaga masa murya.
Mm. Mm. Duk wani malam suna cin haƙƙinsa a kanta.
Duka waɗannan suna cikin haƙƙinsa da za a kiyaye masa ƙarƙashin ladabi. Domin in ba a kiyaye masa ba, za ta ce to ai ladabi shine in dafa abinci in kawo in ajiye masa ya ci.
In sha kunu wannan ba haƙƙina ba ne, ta ɓata rai.
Saura kuma ba zai, inda zai kira ta ba za ta juyo a lokacin da take so don su tattauna ba.
Mm.
Kowace irin magana za a yi ta fuska a murtuke, ya zama masa ba wata nishaɗi.
Mm. Mm.
Kaga a ce babu hikima.
Mm.
Allah Tabaraka wa ta'ala mu kalli a cikin aya ya ce litaskunu ilaiha, dan ya natsu zuwa gare ta.
Da kyau.
Wannan natsuwar idan da ɗabi'a ce ta wai sha'awa, ɗan adam idan ya gamu da wadda ma ba matarsa ba zai samu biyan buƙata, amma babu ɗebe kewa.
Mm. Mm.
Inda aka dubi yadda jakuna suke biyan buƙata, jaki da jaka ko kare da kariya ko akuya da taure, an san babu natsuwa.
Mm.
To ɗan adam ba a sa masa wannan ba.
Gaskiya ne.
Don ya natsu zuwa gare ta ɗin nan, ana son zuciya ta natsu, gaɓar jiki ta natsu, a samu cikakkiyar kwanciyar hankali.
Da kyau.
Yadda liman ya shigo gida ya ajiye abin nan ɗinsa ana jiransa a sallah ma yana gyara murya yana nauyin fita, saboda an gama ɗebe masa kewa har yana abin nan cikin nishaɗi.
Mm. A cikin gidansa. Har baya son fita daga cikin gida. Mm.
Amma a ce to duk lokacin da ka doshi gidan kana cike da fargaba da tunanin me zai iya faruwa ko za a je a ɗora a kan wuri kaza da aka tsaya na matsala, to ‘yar uwa baki sauke haƙƙi na wajibi da yake kanki a matsayin zaman aure ba.
Mm. Mm. Da kyau.
So da kaɗan takaitaccen abin da na dunkula a cikin waɗannan kalmomi su ne abin da a addini ba a al'ada ba, ba ƙasƙanci ba ne ki lura da waɗannan.
Mm. Da kyau.
Saboda duk mace tana barin gidansu ne ta tafi gidan miji don neman aljanna.
Gaskiya ne.
Ba dan a bata abinci ba, ba dan tufafi ba, ba dan sana'a ba, ba dan kasuwanci ba, ba dan ta a'a. Ba dan kuma ta haifi 'ya'ya ta yi tunƙahon tana da 'ya'ya ba. A'a, shi aure ibada ce.
Mm.
Kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar cikin Qur'ani, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya.
Wa dhurriya.
An sanya mata wato iyali da zuriya ga annabawa. Wannan ya gwada maka addini ne. Yana daga cikin al'adar annabawa aure.
Mm.
Wato saboda bayan da za a ce to Alƙur'ani ya kawo abu, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana yadda abin yake.
Mm.
Manzo Allah ya yi karnin da ya rayu da shi na al'ummar shi managarta makusantansa sun yi.
Mm.
Kuma a ɗauka al'adar mu ce ta Hausawa za mu yi shi bisa al'adar mu da yadda muka taso ana a'a, dole mu waiwaya baya cikin yadda karantarwar addini take domin rayuwar ta kyau.
Gaskiya ne. To masha Allah malam.
Na'am.
Wannan abubuwan malam da ka faɗa kamar yadda ka faɗa ce a dunƙule abubuwa ne da yawa da ni kaina yanzu da nake tare da kai ƙila wasu ba zan iya tuno a warware su ba, suna da yawa gaskiya.
Alhamdulillah. Na'am.
To kamar yanzu a matsayin ita mace da za a aure ta da kuma wannan haƙƙin wajibi ne a kanta.
Na'am.
To yaushe kake gani ya kamata a ce ta san wannan, kuma haƙƙin wane ne sanar da ita?
Dole sai ta shiga wata makaranta ne ta musamman, ko iyayenta ya kamata a ce sun sanar da ita? Dan ana yi wa mace dai nasiha in za a kai ta gidan miji.
Da aka yi ta gidan.
To amma sau da yawa wasu nasihun da muke jin labari ana faɗa, a ce kai ki bari ya raina ki, ki riƙa yin kaza, ki riƙa yin kaza. To na san dai malam kana da masaniya da yawa akan irin nasihun da ake wa mata kafin a kai su gidan miji. To shin nasihun sun dace da irin abin da ake so ko ba su dace ba? Kuma in ba su dace ba, waɗanne irin nasihu ya kamata a mace don ta san irin wannan haƙoƙin kafin ta shigo gidan miji?
Na'am. Shi ɗan adam masaukinsa na farko a lokacin da ya zo duniya shine mahaifiyarsa.
Da kyau.
Ya kuma tashi tare da a gaban mahaifinsa, ya yi cuɗanya da 'yan uwansa, ya yi alaƙa da mutane a gurin neman iliminsa, ya gamu da waɗansu a gurin kasuwanci ko kan titi.
Mm. Mm. Da kyau.
Abin da ya kamata mu duba shine a addini koyi ake yi. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya haifi ya, ta rayu tare da shi kuma ya aurar da ita.
Mm. Fatima da sauransu.
Babu abin da yake shiryar da mutum irin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Iyaye su daina tunanin titi zai gyara musu ɗa.
Gaskiya ne.
Su daina tunanin karatun wani littafi na dabarar ɗan adam na ƙwaƙwalwa da za a jera maganganu masu daɗi da suke iya ɗora mutum akan nishaɗi yana iya shiryar da mutum.
Mm. Mm.
Kuma babu wani wasa ko wani magana ko ɗabi'a da za a shirya ta a cikin wasa don a kalla a ga cewa an koyi aure a wajen.
Mm. Mm.
Tilas iyaye su kula da 'ya'yansu, kulan da cewa kowace mace za ta tashi ne ta rayu a cikin al'umma musulma.
Mm.
Kuma ita uwa makaranta ce.
Da kyau.
Idan ta zamo kyakkyawar makaranta za a samu kyakkyawan ɗalibai. In ta zo mummuniyar makaranta haka.
Da kyau.
Da haka inda 'ya mace take fara koyon tarbiyya shine uwarta.
Mm.
Idan bishiya ta karkace inuwa ba ta miƙewa.
Gaskiya ne.
Da haka uwa ta gari ita take samar da 'ya ta gari.
Mm.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce tsatso yana naso.
Mm.
To sai ka duba 'yar wa za ka aura.
Ma'ana tsatson iyaye yana naso zuwa ga 'ya'yansu.
Tsatson iyaye yana naso zuwa ga 'yarsu.
To.
Bai yiwuwa ka ga gida cikin saɓon Allah, cikin hauragiya. Al'adar mu ta ƙasar mu shine lokacin da aka rayar da yaro aka zo bikinsa, gwargwadon dukiyarka gwargwadon saɓon da za ka yi a wajen aurar da ita.
Mm.
Da haka hanyar da ake kyautata tarbiyyar yarinya farko shine idan ta samu iyaye na gari to a sa ta ta yi karatun addini.
Masha Allah.
Duk littafin da aka tana karantawa a karɓa a duba shi. Idan bai dace da shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gyara masu.
Mm.
Wannan wayar hannu yanzu in ka batta da yaro ta shiga ƙwaƙwalwarsa sai ta ɓata shi.
Subhanallah.
Daga lokaci zuwa lokaci uwa ta ɗauka ta duba wani irin saƙo ake aiko wa ‘yarta a cikin wayar hannu, wani irin saƙo take aikawa, su waye abokanta, wani kalle-kalle take a cikin, menene nishaɗinta.
Eh. Da kyau. Mm. Su waye abokanta a cikin wayar? Eh. Mm.
Wannan yana taimako ƙwarai da gaske don mi lokacin da ta girma ta kusa aure lokacin ne take ɗaukar rayuwar ƙarshe na yadda za ta gudanar da gidanta.
Gaskiya ne.
Idan uwarta ba ta da tana nuna cewa yi wa miji ladabi ƙasƙanci ne, to haka za ta je ta yi.
Da kyau.
Idan uwarta tana da ladabi da tsafta da kyautata wa miji, haka za ta je ta yi. Da haka iyaye su ne tarbiyyar farko.
Mm.
Ilimin addini shine fitila da yake askawa mace rayuwarta, sannan shiryar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine jagora jigo.
Mm.
Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama game da nuna wa maza irin matar da za su aura ya ce auri mai addini.
Masha Allah. Saboda ta samu wannan.
Saboda ta samu addini gida zai yi kyau, ta samu tarbiyya.
Da kyau.
Duk abin da ka zaɓi mace domin sa idan ba addini ba ne za ka yi nadama. Domin ko ita ta yi maka abin da ba daidai ba, ko ta aifa maka waɗanda za su yi maka abin da ba daidai ba, ko ran da ka samu abokiyar zama ta yi mata ba daidai ba gidan ya ɓaci.
Mm. Gaskiya ne.
Amma idan ka tsarkake zuciyarka ka zaɓi mai addini, to a cikin yardar Allah, Allah zai taimake ka, ka bi shiryar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka, kuma za ka dace da matar da za ka yi zaman alheri da ita a gidanka.
Mm. Da kyau.
Saboda ka iyaye da makaranta da bin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ne hanyar da suke shiryar da mace da kuma ta samu tarbiyya da rayuwa mai kyau, ta san haƙoƙin mijinta a kanta.
Su ne tushe. Ta samu, ta san haƙoƙin mijinta a kanta. To malam, muƙaddara yanzu tunda akan samu irin kurakurai na iyaye cewa yarinyar ko dai mahaifinta ba mai ilimi ba ne sosai, ko kuma yana da ilimin amma shagulgular rayuwar duniya sun hana shi ya zauna ya bata tarbiyya ta musamman.
Mm.
Ba zan ce hana ya ba tarbiyya ba, kila ya ba tarbiyya mai kyau, amma musamman akan rayuwar aure bai zauna ya karantar da ita Ya kamata ta rayu da mijinta ba, kuma aka yi rashin sa uwar ma ba ta yi mata wannan ba, sai dai makila akasi ta shigo wa mutum gidansa haka a matsayin ta zama matarsa yanzu, amma ya fahimci bata san yadda ta ba miji haƙƙi ba.
Mm. Mm. No.
To a wani lokaci shi me ya kamata ya yi? Ya kamata kawai ji cewa wani haƙƙi ne na iyaye ba su bata ba, shikenan sai a yi ta faɗa, ko shi ma yana da wata gudunmawa da zai iya wajen samun mata da wannan tarbiyyar ta kula da zaman aure da kuma ba miji haƙƙinsa?
To alhamdulillah, shi miji dama a wajen mace jagora ne da yake lura da cewa to yanzu an kawo masa abokiyar zama wadda ya nemo ta domin bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki.
Mm. Mm.
Ba ta abinci da yi mata sabbin tufafi masu tsada da yi mata gida na garari da ba ta mota mai tsada tana yawo a cikin nishaɗi shine gatan da kowane miji zai fara yi wa matarsa da shi ba.
Mm.
Abin da ya sa ya aure addini ne ya umarce shi.
Mm.
Kuma yana son ya ci moriyar auren nan yana raye da bayan ya mutu.
Da kyau.
Kuma babu wadda zai rayu da ita ya rayuwarsa ta zauna cikin jin daɗi irin matarsa.
Mm.
Kuma ba za ta iya rayuwa mai daɗi ba sai tana kan hanyar Allah.
Gaskiya. Mm.
Da haka tun daga neman auren a yi akan gaskiya.
Mm. Gaskiya ne.
In an zo yin auren a yi iya ƙoƙari a kaucewa saɓon Allah a cikin bukukuwan aure da duk abin da za a yi. In ta je gidan tun daga ranar farkon ya nuna mata Allah.
Da kyau.
Shi sa ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gwada wa mutane cewa rayuwar aure tana buƙatar miji ya fara ma yi wa matarsa addu'a.
Mm.
Kuma in ya zo ɗakin ta ya nafila, ya zauna su tattauna akan abin da ya shafi mas'alar addini kafin ma su fara wata alaƙa ta namiji da mace.
Mm.
Ya ga ta san Allah, ta san hukunce-hukuncen ibada da suke wajibi a kanta.
Mm.
To a zaman yau da gobe kuma a aure tilas a yi haƙuri.
Da kyau.
Musamman idan aka auri wadda ba ta da addini, koya mata addini kai daɗa samun wani girman lada ne a gare ka.
Mm.
Kuma duk mijin farko to matarsa yana da kyau a ce ta tarbiyyantu da wata ɗabi'arsa.
Mm.
Ko da sakaci ne da ita ya iya ƙoƙari ya tuna mata da hikima.
Da kyau.
Ko da rashin tsafta ne da ita ya yi ƙoƙari ya ga ya taya ta sun yi wani abin da zai koya mata tsafta.
Da kyau.
Ko da ba ta da kiyayewa da kula, za a je murhu ko gurin da ake dafa abinci, gas kuka ko risho ko wani abu a kunna a tafi a bar shi, ya koya mata yadda za a zo a kashe a gyara.
Da kyau.
In za a kwanta a koya mata rufe gida da kiyaye wasu abubuwa. Abubuwan ma da za su iya fashewa an ɗora su a gun da bai kamata ba ya koya mata ajiye su. Ai shi ma lokacin malaminta ne da zai koya mata rayuwa.
Yauwa, da kyau. Mm.
Domin shi zai amfana da wannan rayuwar, ‘ya'yansu za su amfana da wannan rayuwar, bayan ya mutu zai amfana da wannan rayuwar, saboda bai san irin zuriyar da za ta samar ba.
Mm. Mm. Da kyau. Da kyau, wato bai kamata yadda ake yi yanzu ba da ta yi kuskure kawai a wata da faɗa a ɗauki mataki, sai an fara koya mata tukun.
Da ta yi kuskure a hautar fada, a'a, sai ka hatta lokaci za ka fara koya mata kula da lokaci.
Da kyau.
Ta yi bacci a kan lokaci, ta tashi ta yi ibada a matsayinta na neman yardar Allah, ka koya mata lokacin karatun Alƙur'ani, ka taƙaita mata kalle-kallen abin da zai ɓata lokaci ko mai amfaninsa, ka taƙaita mata lokacin da za ta yi aikace-aikacen da zai gajiyar da gaɓoɓinta, ka sanya ta a nishaɗi a lokacin da take buƙatar nishaɗi na ɗan adam, ka ɗebe mata kewa a matsayinta na mijinta.
Mm. Mm. Eh. Mm. Da kyau.
Tilas wa'innan abubuwa sai an koya wa sabon zuwa. Dan abin da ta iya a gidansu kawai ta yi bacci, ta tashi, ta ɗan yi aikace-aikacen gida, a karanta littafi, a yi dubi.
Da kyau.
A yanzu ita ce mai gidan.
Mm.
Ko abinci za a koya mata za a yi shi a lokacin da ya dace, a zo a ajiye shi a gun da ya dace, kuma a yi shi kyakkyawa.
Mm.
In ba a iya ba shikenan, kai ba baƙin ciki ko damuwa za ka yi ba, a'a, za ka samu wani ladan wajen hanyar da za a koya mata ta wata makarantar ko daga gare ka ko daga wanda ya iya abinci.
Da kyau malam.
Wannan tarbiyya da iyaye suka yi bai isa ba sai an samu tarbiyyar miji.
Da kyau.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gargaɗi ma iyaye cewa wanda ya zo neman auren ku, auren ƴarku, in kun amincewa addininsa da halinsa to ku ba shi aure.
Mm. Da kyau. Mhm.
Mantar da wani mi dinahu wa kulqahu, sai kun yarda da addininsa ko sai kuma kun yarda da halayensa.
Eh. Halayensa.
Idan addininsa bai cika ba, ba zai mata haƙuri ba, ba zai kuma damu da ta damu da addini ba.
Gaskiya ne.
Don zai yi barci da safe bai tashi ma ya sallah ba, da azahar bai yi sallah ba, bai je jam'in sallah ba, shikenan.
Ita ma sai ta. Mm.
Idan ba shi da addini a wurinsa za ta koyi karta, a wurin za ta koyi sauran abubuwa munana.
Yar tarbiyyar ma da ta samu a gidan iyayenta sai ta zo ta lalace a nan gurin.
Yar tarbiyyar ta samu yawwa. Tun yana zaginta tana cewa ka daina, har ya zage ta ta ce ba ita ba ne, har ya zage ta ta rama.
Gaskiya ne.
Tun in ta rama wata ran ya duka ta, in ta duka, in ya duka ta wata ran ta rama.
Shikenan kaga aure ya lalace.
Shikenan gida ya lalace. In ya zo tana jin kiɗa ƙarami, ya zo ya ƙara amon kiɗa a ci gaba da ji. In ya je ƙasar shi zai sa kuɗinsa a kasuwa ya siyo na baɗala da batsa da tsiraici da munanan abubuwa.
Subhanallah.
Shikenan kaman uba ya ba da yarsa a wanda zai lalata tarbiyyar yarsa. Domin me? Daga baya idan tarbiyyar ta gama lalacewa za su watse su rabu, sai ta dawo masa gida, sai a koya wa sauran ƙannansa, sai ta fitini uban, ta fitini 'ya'yan da 'yan uwa. Amma idan ka ba wa mai addini, abu na farko da zai koya wa 'yar cewa shi mutum ne mai addini. In ka gan shi kaga kamalar addini da siffa ta ƙwarai.
Da kyau.
Halaye kuma idan yana da hali na ƙwarai, zai koya mata kyauta, zai koya mata kyautatawa, zai koya mata haƙuri, zai koya mata sassauci, zai sa ta natsu, ta koma cikin hayyacinta cewa ita mutum ce da take da ƙima a matsayinta ta 'yar adam, akwai buƙatar ta kula da kanta ta ɓangaren addini da rayuwa.
Da kyau. Da kyau.
Da haka wa'annan su ne abubuwan da suke kan miji wanda lallai akwai buƙatar ya yi su don kyautata rayuwar iyalinsa.
To duk da dai malam har yanzu ba mu shiga dai haƙƙoƙin ita mace akan mijin ba, muna haƙƙin miji ne akan haƙƙin mace akan mijinta. To daga cikin abubuwan da muka faɗa cewa shi miji idan bata samu wannan tarbiyyar da za ta iya sanin haƙƙinsa ba, to ya kamata ya koya mata.
Na'am. Mm.
Kusan shine bayanin da kai mana.
Mm.
To za mu ga cewa malam, so da yawa shi namijin wani lokacin sai yake tsammanin wasu haƙƙoƙi nasa a kanta wanda haƙiƙa ba haƙƙi ba ne.
Mm.
Ko kuma za mu iya cewa haƙƙi, za mu iya cewa kashi biyu ne: akwai haƙƙi na wajibi da kuma haƙƙi da ba na wajibi ba.
Mm. Mm. Haka ne.
To so sai ga namiji yana neman kowane haƙƙi da na wajibin da ba na wajibin ba, yana neman sa a matsayin wajibi ne a masa.
Mm.
To ya malam zai dan bambanta mana wani irin nau'uka ne na haƙƙi na wajibi da mace ya kamata ta sani wannan ibada ce, dole ta ne, ko mijinta ya nema ko bai nema ba dole ne ta wannan. Wani kuma irin haƙƙi ne wanda ba na wajibi din ba wanda shi miji ya san cewa in ba a masa ba ba wajibi ba ne a kansa?
Da yawa daga cikin 'yan uwa maza sun fi samun matsala da matansu a lokacin da suke da buƙatar a ba su haƙƙinsu, amma su ba za su ba da haƙƙi ba.
Mana shi namiji yana neman a bashi haƙƙinsa
Ma'ana shi namiji yana neman a ba shi haƙƙinsa, an ba shi, amma shi ba zai ba da haƙƙinsa ba.
amma shi bai ba da nasa ba.
Abin da kawai namiji yake ɗauka shine shi haƙƙinsa zai tufatar da ita, zai ciyar da ita, zai ba ta muhallin gurin zama, zai tabbatar da tana cikin aminci, zai kula da lafiyarta, zai koya mata addini, zai tsare mata haƙƙinta. Ita kuma mata ta yi masa biyayya kamar yadda na lissafa mana a baya, biyayya da bata saba wa addini ba, ta tabbatar da a cikin rayuwarta ta faranta masa rai a cikin zaman tare, kuma ta iya ƙoƙari ta kiyaye kanta, ta kiyaye dukiyarsa, ta kiyaye gidanta, ta kiyaye iyalinsa.
Eh.
To amma sun yi tarayya a juna shi da ita na wajibi na su kyautata wa juna.
Da kyau.
Idan mata tana da sassauci, za a yi laifi ta ce ka yi haƙuri, abu kaza na yadda na yi kuskure. Bai kamata ka zo kana gunji, kana gunaguni irin na haukan nan na maza, kai ba za ka sauko ba, kai kuma alhali kai laifin ko kai kuskure. Ka zo ka ɗauki wayar ta, ka ga wani abu ka goge, ta ɗauki wayar ka kawo ce. Ka ga wato akwai wani abu da kake buƙatar kai dan kai namiji ne kawai shikenan. Ko ba komi, yadda kake da buƙatar matarka ta yi kwalliya, ta yi ado, ta faranta ma rai, tana da buƙatar haka. Da yawa daga cikin 'yan uwan, misali al'adar mu ta zan ce Hausa Fulani shine idan ka dawo gida sai ka cire kayanka na kan titi, sai ka ɗauki wata zulaika mai gajeren hannu, kanka babu tajewa, ka sa wani gajeren wando, ka fito ka zo ka zauna mata.
Saboda wai kayan zaman gida ne wannan.
Saboda kai kayan zaman gida ne. Wannan ita ce ɗabi'ar mu. Kuma in za ka ga mace za ta gyara jikinta, ta yi waye, ta yi waye, kai ba ruwanka. In ka dawo ba za ka yi wanka ba, watakila wani lungun cikin jikinka akwai tsami ko zarni, kai baka damu ba. Kai abin da kake buƙata ita ne za ta saka turare, ta shafa mayi, ta gyara jikinta. Ala ayyi hali, haƙoƙi ne da suke kanmu mu maza, mu yi wa matayenmu, mu kula da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hajjin bankwana ya gaya mana. Su ma mata akwai haƙƙi na wajibi. Wannan in ka dunkule shi shine abin da na fara kalma da shi cewa aure addini ne, ba al'adar kowace kabila ba ce.
Gaskiya.
Akwai buƙatar mu ɗora aurenmu akan ma'auni na shari'a domin mu sauke haƙƙi, ba mu haɗu a aure kuma mu zo muna ɗaukan zunubi ko muna sabo a junanmu ba.
Masha Allah. To malam, Allah ya saka alkhairi. To malam, tambayoyin da suna da yawa har yanzu da na so mu ƙara wasu tambayoyin da suka shafi haƙƙin miji akan matarsa.
No.
To amma dai lokaci ya fara yi mana halin nasa, wanda nake ganin ƙila idan muka shiga wata gaɓar Lokacin ba zai bar mu mu ƙarasa ba.
No. Mm.
To amma ina ganin malam in zai ba mu damar sake dawowa cikin filin a sati mai zuwa, insha Allah za mu zo don mu ƙarasa su haƙoƙin miji akan mata ɗin, sannan kuma mu shiga su haƙƙin ita kanta macen akan mijin.
Insha Allah. Na'am. Kan mijinta, na'am.
Duk da dai yanzu an ɗan harhaɗa su, an shigar dai da wasu cikin wasu, kuma dai da sauran abubuwa dai da za su biyo baya, su hanyoyin da su za su samu jin daɗi mata da miji ɗin, da kuma matsaloli da suke iya tasowa, ya kuma za a warware su.
Insha Allah, insha Allah. Mm. Mm.
Duk a cikin shirinmu na gaba insha Allah idan lokaci ya ba mu dama za mu tattauna akan wannan.
Insha Allah.
Da fatan malam zai amsa gayyatar mu idan mun sake miƙo ƙoƙon bara.
Insha Allah ta'ala. Allah ya kai mu.
To malam, muna godiya sosai. Allah kuma ya saka da alkhairi wannan bayanan da aka yi.
To madalla, alhamdulillah.
To jama'a masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a wannan sati. Sai ku saurari ko sai ku nemi ci gaban wannan shiri a sati mai zuwa a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.